Amr bin Abi Amru bi isnad an Aisha qala anna qauman qalu, cewa wasu mutane sun ce, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, inna qauman ya'tuna bil lahmi, akwai mutanen da fa sukan zo mana da nama, la nadri azuki rasmullahi alaihi amla, amma ba mu sani ba lokacin da za su yanka sun ambaci sunan Allah ko ba su ambata ba. Ya zami? Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sammu alaihi wa kulu, ku yi bismillah ku ci, ku yi bismillah ku ci. Haza akhiru kalamil Wahidi, wannan ita ce ƙarshen maganan Wahidi rahimahullah. Qad taqaddama qawlu la'ana Allahu man zabaha li ghairillah. Allah ya tsine ma duk mutumin da ya yanka dan neman yardan wannan Allah. To wannan babu ya kare, amma yanzu bari akwai bayanin da ya ban yi ba. Ina hukuncin Kirista ya yanka ka ci?
Malam, ya haƙuri, zan tambaye ka. Lokacin da muka yi muna yara kayan arna suna bin mu zuwa makarantar alluwa.
Eh. Eh.
Sun san duk wannan har fatiha sun iya. To in su suka yi bismillah suka yanka abu fa,
To a yanzu jawabin da nake so in kenan. Shin hukuncin Kirista ya yanka nama ka ci? Eh, musamman ranar Kirsimeti ya ce, to mun gane ba ku ci, muna kaiwa abatu ne a yanka, ku yi haƙuri ku ci. Ko ba gaskiya ce muku ba? Eh, hukuncin wasu su mana fawa. To ƙarƙashin wannan wancan ayar da Allah ya ce wa ta'amul ladzina utul kitab hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin Kiristoci Ahlul kitabi ya halatta ku ci, su ma ya halatta su ci naku. Malamai suka ce ai in ana maganan abinci ma to nama ake magana. Ko ba gawa? Suka ce ba'am yana nufin nama ko. In an ce ba'am, kamar yadda kake ganin wani an kai mai abincin ba nama akai to sunan shi ba abinci ba. Ko ba haka ba? Bai cika abinci ba. To su Laraba in ka ji sun ce ba'am to a gargara a ga zarba zarban kaji akai. Da gundula gundulan nama to shi ake kira da'am. Amma da zaka zo ka ci zallan shinkafa ba da'am ka ci ba su a wajensu. Eh, wannan kawai dai kare ba da'am ba abinci ko gane ai. Domin wani in an ce ba'am yana ɗaukan kamar shinkafa za su maka ko alale ko wani abu. A'a, ana ma in an ce ba'am da Allah ya ce wa ta'amul ladhi yana nufin abincinsu da suka yanka dabba. Shi ne malamin suka ce in Kirista ya yi yanka ya halatta a ci. Domin sahabbai lokacin da suka je suka yi fathu Misra da sauran abubuwa ta futuhat da suka yi a wannan lokaci, naman yankan Kiristoci suka yi ta ci, ba wanda ya ce kuma haram ne. An gane? Za ka yi cewa to ai ba sunan Allah yake kira ba, na ruwanka? Ba dai ya yanka ba jini ya fita? Ci kayanka. Eh?
Sai dai kai bismillah.
Eh?
Sai kai
Sai ka ci abinka, eh? Ka ce
Ko da shiru ya yi zai yanka.
ai ba ruwanka da binciken shi. Ba ruwanka da kayan bincika. Ka ce Mr. Jacob shiru kai koko magana kai. Shi Allah bai ci a bincika ba. Saboda ai ya san addinin nasu ba addinin gaskiya ba ne. Ya faɗa tuntuni cikin Kur'ani. Allah ya ce ku yaƙi kafirai da Ahlul kitabi. Allah minal ladzina Ahlul kitabi ya ce minal ladzina allazina la yadinuna dinal haqq, ina ga haka haya take. Wanda ba sa addinin gaskiya. Allah ya san ba addinin gaskiya suke ba, mata da aka ce ku ci abincinsu. Kun fahimta? Akwai malaman da suke ganin ma hadda abincin mushrikai ma. Amma a nan Ahlul kitabi ake magana. In an ce Ahlul kitabi wanda suke da addini kenan ko? Akwai littafi a hannunsu. Kaga ya to ai Bible din an canza, to na ruwanka? Ai da ma an san an canza. Su ma sun san an canza. Sun san an canza. Ya halatta a ciye? Sun shiga. Su ma Ahlul kitabi ne. Yahuda su ma Ahlul kitabi ne. Da haka in suka yanka abinci, in suka yanka dabba suka kawo maka zaka ci. Ko ranar Kirsimeti ne. Wanda ke shi kuma wannan hukuncin ranar Kirsimeti shi kuma akwai hukuncin shi daban. Amma wannan ana maganan abinci ne yau da kullun. Da haka in ya kawo maka da nama a kai ka ci naman ka ci komai.
Sai fa in labari ya zo maka cewa ba yankawa yake ba. Dan ka sa akwai masu murɗe wuya kai sai su wannan, to kar ka ci wannan. Masu murɗe wuya kar ka ci, da wanda suke babbaka shi da rai akwai su, kar ka ci wannan shi ma. Amma wanda ka san ya yanka, ɗabi'ansa ne yana yankawa, to ka ci nashi. Amma duk wanda labari ya zo maka cewa bai yankawa, eh, ina ce me sunan sara? Yanka ne dai haka. Ba jini ya fito ba?
Assalamu alaikum. Malam.
Ai tunda dai ya datsa da jini ya fito shikenan.
Assalamu alaikum. Na ga kama a Turai bayan ka suka wani abu ke sa sai a kula kansa ne. Sai aka wuce. Shi ake ba a duka shi kawai za ka ɗan wani injin ne.
A Turai. To yanka ake magana. Yanka ake magana. To salam. To shi yasa a nan wani zai ce to muna shakka murɗe wuyan yayi ya kawo yayi ko kaza. To nan in ya zanto da wannan shakka sai ka bismillah ka ci kayanka.
Akwai buƙatar san naman ne kamar irin an kama abinci ne da nama ne ba ka san ma naman.
Eh, ai ka san akwai waɗanda su ba sa, yanzu da yawa kiristoci ba sa cin nama alade. Da kuma suna cin nama, amma yanzu da yawa ba sa cin naman kare. Eh? Eh. Amma wanda ka san yana cin naman alade, ko kuma ka ga naman dai da ganda-ganda haka, ka ce Mr. Jacob, da Allah wannan naman bai daidai wannan, za ka yi tambaya shi. Ya ce na alade ne, ya ce to ya haƙuri, mu haramun ne mu ci naman alade. Ko ba haka ba? Eh, amma dai wannan kana ganin shi ka san naman sa ne.
Alade ya fi yawa na arewa. Na arewa a ainihin wannan yawa.
Eh.
Jaki ne kawai
Na dai gaya muku inda kuka ji labarin naman kare da kakuci. Kun gane ai. Wassalam.
Yau hukuncin kuma kamar Kirista ya kawo maka dabbansa na Kirsimeti ka yanka masa kai.
Me hukuncin?
Mutanen su za su ga mu musulmai za su yanka abinci yawanci suke kawo. Kuma sannan alade suke.
Karka yanka. Saboda wannan at-ta'awun ne alal ismi wal udwan. Taimako ne wajen saba ma Allah.